Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi magana akan madda ta tara daga cikin maddoji 13 da muke magana a kansu, inda muka yi bayani, daga nan kuma muka buga misalai. Insha Allahu ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu yi bayani akan madda ta 10 kamar yadda za mu gani a rubuce. Madda ta 10 ita ce almadullin. Madullin walahu harfani, tana da harufa guda biyu. Alwawu wal ya'u. Akwai wawun da ya'un. Idan za a iya tunawa a cikin darasinmu da ya gabata na haruffan madda, inda muka ce haruffan madda guda uku ne. Akwai alif, akwai wawun, akwai kuma ya'un. Inda kuma da muka yi bayanin kowane yana da sharaɗin da zai sa ya zama harafin madda. Ita alif muka ce kafin ta zama harafin madda sai ya zamana tana ɗaurarra, sakina ce, sannan kuma abin da ya ɗaure ta ko kuma harafin da ya ɗaure ta yana da fataha. Sai ita kuma wawun. Wawun tana zama harafin madda ne idan ya zamana an ɗaure ta, tana ɗaurarra, tana da sukuni, kuma harafin da ɗaure ta yana da dhamma. Sai shi kuma ya'un yana zama harafin madda ne idan yana ɗaurarre, sannan kuma harafin da ya ɗaure shi yana da kasara. Hakanan kuma idan za a iya tunawa, na ya bayani na ce wawun da ya'un bayan zaman su haruffan madda kuma suna da wani hukunci ko kuma hali da aka ce ma a lin. Ma'ana suna iya zama haruffan madda kuma suna iya zama harfulin. To wannan madda ta maddulin na yi muna bayani tun can farko na ce idan mun tsaya bisa gare su sun zama maddulin afwan, amma in an wuce suna nan a harfulin ɗinsu. To shine aka ce bi sharɗi sukunihima wan fataha ma qablahuma. Ma'ana ita wawun da yawun ɗin nan da sharaɗin cewa za a yi musu sukuni, sannan kuma wan fitahi ma qablahuma, harafin da aka kafin su ko kuma ya ɗaure su su zama yana da fataha. Misali, falyabudu rabba hadha albayt, nan ai ga ya'un nan tana da sukun, sannan harafin da ya ɗaure ta ba'un nan yana da mi fataha. To sai mu karanta falyabudu rabba hadha albayt. Wannan bait inda muka ja shine madullin. Amma misali idan muka ce baiti, bai nan, kamar da muka bayani tun a farko can baya darussan da muka yi, baiti wannan ya'un ya zama harfin lin. Amma in an ka ce rabba hadha falyabudu rabba hadha albayt, to nan ya zama madullin. Sai misali na gaba, min khawf, nan ga wawun yana da a sukun, sannan kuma harafin da ɗaure shi yana da mi fataha. Sai mu karanta min khawf. Kun ga tunda mun tsaya wannan waw ya zama mi madullin kenan. Amma mi idan ɗaya mun zo mun karanta mun ce min khawfin, mun wuce min khawfin ko kuma min khawf, ya zama mi harfin lin. Sai misali na gaba, la dhayr, nan mun samu ya'un mai sukuni, sannan kuma harafin da ɗaure ta yana da mi fataha. To idan muka karanta la dhayr, to wannan ya'un anan ya zama madullin, ko kuma wannan hukuncin ya zama mi madullin. Amma in muka karanta la daira muka wuce aka hada da sauran aya, wannan me ya zama harfin lin. Wannan madda ana yi mata ja biyu. A taƙaice abinda nake so a fahimta anan shine Ita maddul lin tana da haruffa guda biyu, shine ko kuma su ne wawun da ya'un, amma da sharaɗin sai abinda ya ɗaure su ko kuma harafin da ya ɗaure su ko harafin da aka kafin su yana da fataha. Idan an tsaya bisa gare su a ƙarshen aya ko kuma a ƙarshen kalma, ya zama mai a maddul lin. Amma in ba tsayawa aka yi aka ja ba, haɗawa aka yi aka wuce, wannan ya'un da wawun suna nan matsayinsu na harfin lin, kuma wannan madda ta lin ana yi mata ja biyu. Insha Allah ta'ala anan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.